Abin da ake yi yanzu a zirin Gaza kenan. Kuma me suka yi? Ƙasar su ce aka je aka kama. Ana yi musu kisan gilla, kisan wulaƙanci. Kuma yanzu sun tashi suna neman 'yancinsu, an zo ana musu wannan kisa, kuma duniyar da take cewa tana kare haƙƙin dabbobi. Yanzu halin da ake ciki a Gaza kenan. Kuma Amurka saboda munafurci, Ingila saboda munafurci, suna cewa Isra'ila kare kanta take. Ina kare kai a wannan maganar? Me yaran nan suka yi ƙanana? Mutum 4,000 ana magana, wajen 2,000 a cikin su yara ne ƙanana. Yara ne waɗanda ba su kai shekara 18 ba. Wa suka kai wa hari? Wa suka cuta? Kuma cewa ake Falasɗinawa, wato 'yan Hamas da suka shiga, sun yanka yara ƙanana, sun cire musu kai. Yanzu bama baman Isra'ila ita ma abin da take kenan, daga-daga take da jikin mutum. Amma kamar yadda ka faɗa, barista, Joe Biden ya je ya ce wa Isra'ila, "Muna goyon bayan ku." Rishi Sunak ya je ya ce wa Isra'ila, "Muna goyon bayan ku, kuma ku za ku yi nasara." Ba iya wannan ba, Amurka ta tura sojoji, Ingila ta tura sojoji cewa su kare Isra'ila. Kuma suna yi wa Iran gargaɗi cewa idan ta shiga cikin rigiman nan za ta ɗanɗana kuɗanta, za su kai mata hari. Su ba sun shiga rigimar, sun tura sojojinsu, sun ba wa Isra'ila makamai. Yanzu haka a wannan makon da aka muke fita, Joe Biden ya yi jawabi, ya kai nema majalisa cewa a bashi dala biliyan 14. Nasiru, dala biliyan 14, ka duba ya bu budget ɗin Najeriya na wajen shekara nawa. Dala biliyan 14 ya ce a bawa Isra'ila don ta kare kanta. Sun tura aeroplane carriers, wato irin jiragen nan masu ɗiban jirage da makamai, sun tura sojoji guda 2,000 na Amurka. Ingila ta tura sojoji, ta tura makamai. Yanzu haka 'yan Siriya idan suka jeho makami, jiragen Amurka ne suke riƙe makaman. Kuma waɗannan mutanen su suke cewa su suke kare haƙƙin bil'adama. Da su aka zauna Oslo Accord ɗin nan cewa lalle a ba a Falastinawa ƙasarsu, kuma ba a ba su ƙasar ba. Sun ce 'yan Hamas suna tada hankali, 'yan West Bank fa. Wannan abin zalunci ne, kuma in ban da 'yan Falasɗinu, in ban da 'yan Falasɗinu ba wanda za a yi wa wannan kisan gilla da cin kashi a duniya, wato wata ƙasa ta yi musu a ƙyale su. Kaga dai abin da yake faruwa a Ukraine tsakanin Ukraine da Rasha.
Malam, ina roƙon a ɗan bani ko minti 5 ne haka. A ranar 7 ga watan Oktoba na wannan watan, wannan watan 10 da muke ciki, rana ce wanda ya kamata dukkan wani musulmi ya rubuta wannan ranar. An gane ko? Ko ka ce ya kamata mu rubuta wannan ranar da tawada na zinari, domin rana ce ta daban a tarihin wannan gwagwarmaya da ake tsakanin Yahudawa da Musulmai a ƙasar Falasɗinu. Yahudawa 'yan Hamas sun samu bayanai na sirri cewa Isra'ila tana shirin kai musu hari, kuma hari mai munin gaske, wanda abin da ya sa take nufi ta kakkaɓe su, ta ƙarar da su gabaki ɗaya, ta kame zirin Gaza. Sun samu wannan bayanai na sirri. To su kuma suka ce, to ba mu muku almubagata. An gane, su suka shambace su a ranar 7 ga wannan wata. Suka yi shiri, Allah kuma ya taimake su, wanda suka ringa fita daga gidajensu. Sun yi shiri kala uku. Akwai wanda suka shigo ta cikin ta ruwa ul, sai ga su a cikin Isra'ila. Akwai wanda kuma suka ringa hawa irin jirgi wannan a ta'irar shira'iyya, kamar ka ce kamar ta kumbo ne ko kumbo, eh, irin wannan kumbo a wannan din jirgi haka na kumbo. Suka ringa tashi daga zirin Gaza suna dira a cikin Isra'ila. Abun mamaki, wani babban ɗaya daga cikin manya-manyan Yahuda, na ga hiran da aka yi da shi, ya ce wato abin da ya faru, duk da Isra'il ta kewaye kanta Da gini mai tsayin gaske, kuma ta sanya al'amura na irin leƙen a na'urori na leƙen duk abin da duk wata barazana take zuwa da nisa, Isra'ila tana hangenta. Da haka kafin ka iso wannan wajen an gama da kai. To me ya faru? Ake tambayarsa me ya faru a wannan ranar har 'yan Gaza, 'yan Hamas suka ringa tasowa ta jirgi suna dira cikin Isra'ila? Ba ku sani ba. Suka ringa shigowa ta ruwa, an gane, wanda wannan na saman bayan sun shigo sun dira, suka buɗe wa Yahudawa wuta, suka gama da suka share su, suka buɗe boda, suka buɗe hanya wa 'yan wasu kuma suka ringa shigowa su kuma a mashin mashin. Ana magana sanda mayaƙan Gaza, mayaƙan Hamas suka shigo guda 100,000 suka shigo cikin Isra'ila. Sai wannan shugaban Yahudawa, a wannan ɗaya daga cikin komandojin su yake cewa abin da ya faru, yan Hamas a wannan lokacin sun tada kamar wani ɗan jirgi ne nasu wanda ya zagaya a wannan wajen, wanda ya ɓata dukkan radadat, an gane, duk na'urorin da za su iya gano abubuwan duk sai ya ɓata su. Ta nan da haka tana aka iya shambatar su suka shigo. To ikon Allah, da suka shigo, akwai wata ƙa'ida askariya, wata bataliyan sojoji na Isra'ila, wanda wannan bataliyar suke kula da zirin Gaza gaba ɗaya. Su suke duk wasu bayanai da wasu sirruka da kaza kaza da ake, duk wasu al'amura na yaƙi su suke control ɗin waɗannan al'amura. To ikon Allah, ta nan 'yan Hamas suka fara wannan bataliyar, suka share ta, suka kashe na kashewa, suka ringa kamo Yahudawa yadda ka sai da ake kama akuya. Yadda mutum zai kama akuya sai kai ta kasuwa, haka sojojin Hamas suka ringa kama Yahudawa daga cikin Isra'ila, daga wannan bataliyan, suna jan su suna kasu zirin Gaza a matsayin fursunonin yaƙi, wanda bidiyoyi duk ga sunan suna yawo an gani. Ana maganar sanda Isra'il ta kai awa 7 tana cikin ɗimuwa, ta rasa ya zata.
Ana fi sabilillah, fi sabilillah, sai ka ɗauki ₦5 ka bayar. Ne 5 ɗin nan da ka bayar za a yi ta renanta, wataƙila ta zama 500,000 kwatankwacin ladanta, ko ta zama miliyan 5 kwatankwacin misali ladanta ₦5 ka bayar. Amma Allah ya rene ta, ya ɗaga ta, ya jinjina ta. Amma dai abin da ake so a cikin ranka ya zama akwai ikhlasi da tsoron Allah a sadda ka bayar. An bayanci abin da kyau? Idan Allah ka bayar kuma baka nema wanda ka ba mawa ya dawo maka da shi ko kuma ya maka, kawai kai kana nema Allah ne ya dawo maka da shi. Kun fahimci abin da kyau? To shine asalin sadakar da ake magana, sadaka kenan. So idan mutum ya duba wannan, kaga ashe kana da ₦5 ka bayar an daidaita. To ina ga wanda zai ba da ₦5 miliyan, ko ya ba da miliyan 1, ko ya ba da 200,000, ko ya ba da 300,000, ya ce gashi a wani aikin alkhairi da shi. Duk wanda fa Allah ya ba wa arziki, Allah ya ba shi makullin shiga aljanna ne. In kaga bai je aljanna ba, shi ya zo. Saboda aikin da kai talaka zaka jima kana yi baka samu aljanna ba, shi lokaci guda sai ya samu aljanna da ita. Dan kai talaka me kake da shi da zaka yi? Shi lokaci guda fa zai tara ladan shi. Amma kai talaka za ka ga cewa abin da zaka iya yi sallah ne, sai dan zikiri in ka samu dama, shikenan. Amma me abin da zaka iya bayarwa lokaci guda? Amma ka san mutane suna da son kai ko? An ce a ba da sadaka, sai ka ji an ce ai sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan. Ƙarya kake, tana yawa kuma tana kaɗan. Wannan maganar gaskiya kenan, tana yawa kuma tana kaɗan. A to kai da Allah ya baka naira 500,000, mun zo mun ce ka ba mu fi sabilillah, ka ɗauko ₦500 kana ba mu, ai ta yi kaɗan. Ko ba ta yi kaɗan ba? Wanda yake da 500,000 an ce ba da sadaka, ya cire 500 ya bayar, ya kyauta? Wannan ya ce sadaka ba ta yawa ba ta, wallahi ta yi kaɗan. Wallahi ta yi kaɗan. Kana da ₦100 miliyan, an za a nemi taimako a wajen ka, za a yi aikin addini ko za a taimaki masallaci ko za a taimaki mabukata. Kana da miliyan 100, ka ɗauko naira 200,000 ka bayar, ka ce wai sadaka ba ta, wallahi ta yi kaɗan. Ta yi kaɗan wallahi. Amma idan ka ce sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan, to mu je a haka. Yanzu kai kana tunanin kai da ka ba da naira 500 da wannan da ya ba da 3,000, tsakanin ladan ku ɗaya ne? A to ashe tana yawa kuma tana kaɗan nan. Ashe wannan magana da Bahaushe ke yi, shi ɗan ne ke amfani da zukatan mutane har su alheri. Yau to in dai ka san cewa wanda zai ba da 3,000 ya fi ka, to ashe ka san cewa naka ta yi kaɗan kenan. Kun bayanci abin da kyau? Haka tsarin yake. Dama shi da aka cewa ka ba da abin da ya sawwaka, Allah ya rene shi.
Yo, wanda ya ba da ₦500 Allah yana renon masa shi yayi daidai da wanda ya ba da 3,000 Allah ya rena masa ya rene 3,000 da shi. Ai ka san renon wancan su yafi naka. Renon wancan su yafi naka. Za ka yaudar kanka a sadda ake neman fi sabilillah ko ana neman wani abu na taimako, kana da shi kuma ka kanka rowa? A kanka kake wa rowa. Kanka kake wa rowa. To duk abin da ka bayar ɗin nan shine wa? Shine naka. Abin da kake da shi baka da tabbas a kansa. Amma wanda ka bayar shine abin da yake da tabbas. Ma inda Allahi ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ke hannunka zai iya karewa, amma abin da ke hannun Allah fa baya karewa. Wasu jarabawar da Allah yake musu, zaka zo ka neme su akan abin da ya shafi harkan addini, ka sha mamakin irin gudunmuwar da za su iya bayarwa. Amma ka da idanka kana zaune za ga sun je aikin masha'a, ya cire kuɗaɗe da yawa ya bayar. Ya cire kuɗaɗe da yawa ya bayar saboda aikin masha'a. Amma wajen harkar addini, ko ya ce ai sadaka ba ta yawa ba ta kaɗan. Amma a harkar duniya ya tabbatar tana yin kaɗan. Ya tabbatar tana yin kaɗan. A harkar addini yake ganin cewa ta ya zai ba da kuɗin shi ta haka kawai, me ake yi, wai me ake a harkar addini? Me ake a harkar addini? Ko kuma shedan ya yaudari mutum, ga abin da ya kamata ka yi mai muhimmanci, idan Allah ya sa ka kana son me, kana son yau sadaka da taimako, shedan kuma sai yaudare ka ya dinka riƙa ba da taimako inda bai dace ba. Inda bai dace ba. Ko 'yan siyasa ma haka muke fama da su. Yau in 'yan fim suka zo wajen su da waƙa suka zo wajen su, za ka ga irin kuɗin da ake cirewa ake ba su. Amma yau in malaman addini suka zo da gudunmawa ta addini, sai a ɗauki wata 'yan guntun 200, 200,000 a miƙa musu, a ce ga wannan. Su kuma da yake mayunwata ne suna ta godiya wayan ba su kuɗi mai yawa. A cikin fa abin da suke ba mu mawaƙan ya ninka ɗarin abin da aka baka. Haka ne ko ba haka ba? A ƙasar nan akwai mawaƙan da ake ɗiban motoci ake ba su. A idonmu aka yi mawaƙi ne ke raba motoci. Mawaƙi ne bai yi arawa bai boko ba, kawai saboda ya iya cin mutunci a waƙa. Ya iya zamba, ya iya cin mutunci, ya iya zage-zagen kowa da kowa cikin waƙa. Shi yana da lasisin raba motoci. Amma tsakaninka da Allah, kai ka taɓa ji 'yan siyasa nan sun ba da motocin da'awa? An raba motar da'awa ga masu zuwa da'awa, kai ka taɓa ji? Amma 100,000 an ba ma wani mota ya raba wa kowa, har challenge aka yi ta yi a ƙasar nan. Wai duk wanda ya hau waƙa kaza to in ya tashi, in tashi ta yi daidai za a ba shi mota. Haka aka yi a ƙasar nan. Amma su wayanda suka ba da wayannan motocin fa har yanzu ba mu ga harkoki wanda yake ta da alaƙa da addini wanda su suka yi ƙoƙari wajen ba da mota, sai ka je ka kai ta bin su so nawa. Kana roƙon su su taimaki addini, suna ce maka to je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo. Amma lokaci guda sun ɗibi motoci sun ba mawaƙa su raba wa junansu. Sun ɗibi kuɗi sun ba su. Ba fa harkar addini za su yi ba, harkar duniya ce kawai da iskanci. Harkar addini, harkar duniya ce kawai. To kaga wannan ya shiga jarabawa, wanda yake da kuɗi irin wannan ya shiga jarabawa. Jarabawa babba, ba zai taɓa moran kuɗinsa a lahira ba, Allah ya kiyaye.